Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan littafi da za mu fara karanto muku a yau, wato littafin Karkaɗa Wandonki kashi na ɗaya. Daga cikin wannan tasha zazzafa da muke ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato tashar Voice of Hausa. A hankali ya jawo ta a jikinsa, cikin salo ya sa hannu ya saɓula wandonta, wanda ta saka kuma tirikwata ne, kenan akwai pant a jikinta. Ya cusa hannunsa a cikin pant ɗin, sannan hankali ya fara shafar ƙasanta wanda ya cicciko sannan ya fito waje sosai. Jin daɗinsa ɗaya, ta aske gashin da ke gabanta, sai ya ji wajen sumul kuma yana fitar da wani irin ƙamshi mai daɗi. Sai ya ji wani irin daɗi ya fara shigarsa. Ya lalibi raminta sannan ya zura ɗan yatsansa a ciki. Ta riƙe hannunsa sannan ta ce, "Wai ah yaya na, na gode sosai." Yayanta ne, amma yaya na auratayya, ita agola ce a cikin gidansu. Amma tana da ƙanne guda biyu da mahaifiyarta da ta haifa a cikin gidan, waɗanda suke uba ɗaya da yaya Fahad. A cikin garin Kano akwai wani fitaccen mai kuɗi da ake kira Alhaji Rabe Naira. Sunansa ya shahara saboda arzikin da ya tara da kuma jarin kasuwancin da yake da shi. Alhaji Rabe yana da 'ya'ya, amma babban ɗansa shine Fahad. Fahad shine babba kuma yana da ƙanne guda huɗu, dukkaninsu mata. Wannan ya sa shi yakan ji tamkar shi kaɗai ne ɗa namijin da yake a zuciyar mahaifiyarsa. Mahaifiya wacce aka fi sani da bada tarbiyya da kamala ta rasu. Kafin ta rasu ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin ta bar ɗanta a hannu mai aminci, don haka ta haɗa shi da ƙawarta, wacce ta ɗauka za ta taimaka wajen kula da shi da kuma kula da tarbiyyarsa. Sai dai wannan ƙawar ba ta da kamun kai. A al'umma ana ganin ta a matsayin mace mai salo da kissa da kisisina, amma a haƙiƙanin gaskiya tana iya lalata duk namiji mai ƙarancin shekaru. Ba ta da tsoron neman samari ƙanana, musamman waɗanda ba su kai ga fahimtar rayuwa sosai ba. Tana zuwa gidan Alhaji Rabe da sunan ta zo zumunci da kuma duba ɗanta Shalele, wato Fahad. Ba ta da shamaki da ɗakinsa da ke bayan gida. Har mahaifiyar Fahad tana raye ta fara ɗaukar shi zuwa gidanta da sunan hutu. Ba wanda ya zaton akwai wani abu na daban. A gidanta ne Fahad ya fara koyon abubuwa da bai kamata ba, wanda ita ce ta jefa shi cikin tafarkin fasikanci. Ta koya masa yadda ake lalata, ta koya masa magana da halaye da suka saba da al'ada. Ita kanta tana nuna masa soyayya ta ban mamaki. Daga wannan lokaci ne Fahad ya fara sanin abubuwan da bai kamata yaro ya sani ba. Ya zama kamar shi ne ɗan gwaji na lalatacciyar ƙawar mahaifiyarsa. Kullum idan ya tuna da rayuwarsa tare da ita, sai ya tuna yadda ta koya masa karkaɗa wando, ta kuma nuna masa cewa wannan ita ce hanyar samun jin daɗi da farin ciki. Rayuwar Fahad ta fara canzawa tun daga nan, duk da kasancewarsa ɗan Alhaji Rabe Naira mai arziki da ɗaukaka. Cikin ransa akwai na ɓoyayyen sirrin da ya ɗauka daga ƙuruciya, sirrin da ya samo daga mace wadda ya kamata ta kasance mai gyara shi, amma sai ta zama mai lalata shi. Kar ku shagala, ku yi mana subscribing don ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da littafin. Fahad yanzu ma da yake zaune bisa kujerar ɗakinsa da ke boys quarters na gidan. Nabila na saman cinyarsa, ya cusa hannunsa cikin pant ɗinta. Sarai yake tuna ranar farko da ya fara cirewa Hajiya Amina wando. Sannan ta sa ya wanke wandonta a makwancinta a cikin ƙayataccen falonta. Gidan Alhaji Rabe Naira ya kasance tamkar aljannar duniya ne a cikin gari. An gina shi ne a unguwar masu kuɗi, inda titunan suka zagaye an musu fenti mai sheƙi. Fitilu na zamani sun haska kowane kusurwa. Gidan yana da gate ɗin ƙarfe mai kauri, an rubuta sunan Rabi Bila. A cikin gidan akwai babbar fulawa wacce aka dasa furanni na ƙasashen waje. Akwai motoci masu tsada. Suna ajiye a ƙarƙashin carport mai ƙarfi na glass. Alhaji Rabi ba ƙaramin mutum ba ne. Shi ɗan kasuwa ne da ya ƙoƙari har ya zama abin koyi a arewa. A farko ya kasuwanci na kayan masarufi, daga nan ya shiga harkar gine-gine da cinikin fetur. Sai daga baya kuma ya rungumi siyasa da hannu biyu. A wannan tafarki ya samu kuɗi sosai saboda ya karɓa wajen jama'a da shugabanni. Hanyarsa ta siyasa ta ƙara masa daraja da tasiri a cikin al'umma. A cikin wannan katafaren gida akwai ɓangare na musamman ga Fahad, ɗan fari kuma namiji tilo. Ɓangare nasa ya bambanta da na sauran ƙannensa mata, domin shi ɗakin samari ne gaba ɗaya. A gefen ɗakin akwai shisha mai launuka daban-daban wanda yake cika ɗakin da tururin lemon ƙamshi. A gefe guda kuma an ajiye ƙaramin firji mai ƙyalli, cikinsa cike da abubuwan sha masu zaƙi, musamman syrup drinks mai sanyi da lemon kwalba. Bangon ɗakin an rataye babban TV plasma wanda yake da haɗin intanet. Kullum Fahad yana kallon fina-finai ko kuma ya kunna PlayStation tare da abokansa. Kujerun ɗakin kuwa sun sha kayan alatu, mai doguwar kujera mai kama da sofa, sannan akwai kujerun game da aka yi musu ado da hoton ƙwallo. Duk wanda ya shiga ɗakin Fahad zai gane cewa shi saurayi ne mai bin zamani. Akwai lasifika masu ƙara da ake kunna kiɗa, akwai fitilu masu launi da suke ba da haske mai kyau, kuma cikin ɗakin ya sha turare na musamman. Sai dai duk da wannan alatu, ɗakin Fahad ya kasance mafaka gare shi.
inda yake ɓoye sirrinsa, inda yake nishaɗi ba tare da tsangwama ba, kuma inda aka ɗora shi cikin hanyar da za ta iya jefa shi cikin halaye masu hatsari daga baya. Kar ku shagala, ku yi mana subscribing don ba mu ƙwarin gwiwa dai da ci gaba da littafin. Ya ƙara tura ɗan yatsansa a ciki, wasu ruwa masu yauƙi suka fara biyo ɗan yatsan da ya saka mata. Cikin salon soyayya ya riƙa tura ɗan yatsan a hankali, sannan kuma da kwanciyar hankali. Yankanta matsatse ne mai laushi da santsi da sauƙin zubar da ruwa. Bayan ya ɗan daɗe yana yi mata sauƙin, sai ya cire hannunsa daga pant ɗin, sannan ya miƙar da ita tsaye. Ta ringa bin umarninsa kamar ta zama wata doll. Ya cire mata pant ɗin wanda dama shi kaɗai ne ya rage a ƙasanta, ya karkaɗa wandon, sannan ya jera da shi a gefe ɗaya. Dama wannan ɗabi'arsa ce, duk sanda zai fara dukan bushe to sai ya karkaɗa wandon mace. Ya cire mata riga, sannan ya zara bra ɗinta. Rufaidar da suka yi wani irin tsalle a ƙirjinta, suka karkaɗa kamar balan-balan ke karkaɗawar. Kan Rufaidar ya fito sarai, ya ɗan zagaye sannan ya ciccika. A hankali ya fara bankare ta, sannan ya sa bakinsa ya ɗan ciji murfin Rufaidar. Ta yi wata irin tsiwa ta daɗi, yau tana jin daɗinsa har cikin ranta. Yau kam za ta iya bashi duk abin da yake so. Nabila cikakkiyar mace ce mai diri da faɗin ƙugu da cikakken gaba. Tana da tsawo kaɗan da ƙiba kaɗan da baki kaɗan wanda ya kamar chocolate color. Mace ce har da rabin mace, dirarra mai kyau da diri. Daidai lokacin da zai kwantar da ita bisa gadonsa, bakinsa na tsotsar kan Rufaidan tata ya bankare ta. Sai ya ji ana buga ƙofar ɗakinsa. Ya sani babu mai zuwa sashin sa irin wannan lokaci. Kai ko mahaifinsa ne ko mahaifiyar riƙonsa ce. Duk da haka sai ya ƙarasa kwantar da Nabila bisa gadon. Bai tunanin saka kaya ba, kawai sai ya nufo ƙofar ɗakinsa. Ya leƙa ta wata ƙaramar huda da ke jikin ƙofar. Hajiya Amina ce ya hango. Ƙawar mahaifiyarsa ce, matar da ta koya masa duk abin da ya koya daga shashanci da fitsara da lalata. Yanzu ma ta zo ɗakinsa ne babu kiran waya, babu aiki, ba ɗan saƙo. Ya san ta zo ne don ya yi mata abin da yake wa Nabila yanzu. A duk faɗin gidan Alhaji Rabe babu inda zaka shiga ka kasa ganin alamar kuɗi. Falo na gidan ya kasance babba fiye da ɗakunan yawancin mutane. An shimfiɗa kafet ɗin da aka kawo daga ƙasashen waje, wanda idan ka taka sai ka ji kamar kana tsaye a bisa auduga. Fuskokin bankon falon kuwa sun cika da hotuna masu kyau da aka yi musu frame na zinariya. A duk faɗin gidan Alhaji Rabe babu inda zaka shiga ka kasa ganin alamar kuɗi. Falo ne na gidan da ya kasance babba fiye da ɗakunan yawancin mutane. An shimfiɗa kafet ɗin da aka kawo daga ƙasashen waje, wanda idan ka taka sai ka ji kamar kana tsaye a bisa auduga. Fuskokin bangon falon kuwa sun cika da hotuna masu kyau da aka yi musu frame na zinariya. Babban labule mai launin zinariya da kore ya rufe tagogin gilashin, yana ba da kamanni irin na gidajen sarauta. Alhaji Rabe mutum ne mai son nuna alatu. Duk lokacin da ya shirya taro a gidansa, manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasa ke halarta. Ƙofar gidan ba ta rabuwa da motoci masu kyau. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu dawo da ci gaban kashi na biyu idan Allah ya yarda. Amma dai ku danna mana subscribing, a sharing, a liking da latsa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma akwai ƙarin haske ko shawari akan wannan littafi da muke karantuwa da nishaɗantar da ku, to ajiye mana saƙon karta kwana. Muna godiya masu sauraro. Sannan kuma a je ga tashar mu da ita ma muke alfahari da ita don kawo muku zafafan littattafai a ciki, wato tashar Yar Gata Novels.